أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam Malam Shamsu.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Gafarta malam, a shi dai wannan maudu'in namu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani dangane da abin da yake da alaka da yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a ciki. Insha Allah su malam za su iya ɗora masu kallon mu daga inda suka tsaya a zaman da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yanwa assalamu alaikum. Alan Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna magana akan abin da yake da alaka da yaƙin Ahzab, wanda a dunkule na mu iya cewa mun kammala magana akan abin da yake da alaka da ma'ujizoji da karamomi da suka auku a wannan gina rami ɗin,
Gina rami ɗin. Na'am.
wanda mun fara magana akan abin da yake da alaka da sauran matakai da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka kafin ya zama cewa in sahhat ta'bir mushrikan Makka ɗin sun iso garin Madina, ko kuma kafin abin da wani ba'alin malamai ya kira da fuskantar juna da ƙoƙarin kewaye Madina ɗin, ko kuma yaƙi in sahhat ta'bir mu kira shi da yaƙi ɗin.
Na'am. Na'am.
Wanda babu shakka a irin wannan halin da ake ciki, kama daga muƙaddimomin da muka yi a baya da kuma yadda muka rinka bayanin da matakan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka, zai bayyana a wannan yaƙi ɗin cewa ɗaya daga cikin rukunai na asasi na cin nasara al'ummar musulmi akwai matakan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka
Na'am.
da kuma salon da ya bi gurin ɗaukar su.
Na'am.
Wanda ɗaya daga cikin matakai banda gina rami ɗin da raba aiki mun yi bayani, da hana duk wani da zai iya yin magana ko da ko muƙaddara gaskiya zai faɗa wacce za ta dallashe mutane ta hana wasu aiki.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rufe waɗannan ƙofofin. Akwai kuma cewa mata da yara, kamar yadda ya zo a ruwayoyi cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tattara su a wani guri da yake akwai kariya a ciki. Bai bar su a kila kowace mace tana gidan mijinta ko gidan mahaifinta ba, la an samu wani guri da yake da akwai kariya a ciki wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama ya aje mata ɗin da yara.
Na'am.
Wannan abu na farko da yake da muhimmanci a wannan zama ɗin mai ishara da nuni a kai. Abu na biyu shine mun yi ishara da nuni da cewa rami ɗin da aka gina yana da ƙofofi da aka bar mishi, wanda wasu malamai suna cewa ƙofofi ɗin sun kai guda 8.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi salo na sanya ma kowace ƙofa masu gadi.
Mm.
Hanyar da ya bi gurin samar da masu gadi ɗin shine ya zaɓo daga kowace ƙabila mutum ɗaya, tunda ka annahu za ka ce a gadin waɗannan ƙofofin da aka yi mashi rami ɗin, to kowace ƙabila tana da mutum ɗaya da yake wakiltata a gurin gadin wannan ƙofa ɗin.
Mm. Mm.
Ƙari akan wannan, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ƙoƙari ya cakuɗa tsakanin muhajiruna da ansar.
Mm.
Ya zama kowace ƙofa banda ƙabiloli da akwai kuma ba bai bar su iya kila a ce nan iya ansaru ne zalla ba ko kuma muhajiru na zalla ba.
Mm. Mm.
La, ya yi ƙoƙari ya zama cewa
Ƙabilolin ya ɗauko daga muhajirun da ansar ne kenan.
da ansar, ta yadda zai zama banda ƙabiloli ne mabambanta, kuma unwanin na addini da ya zama akwai muhajiruna da ansar, kuma ya cakuɗa tsakanin muhajiruna da ansar.
Mm. Mm.
Wannan ya janyo wasu ba'alin malamai, musamman masu karatun siran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da fashin baki, cewa me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zama a gurin sa masu tsaron ƙofofi ya bi salon ɗauko ƙabilu ko kuma cakuɗawa tsakanin muhajiruna da ansar?
Na'am. Mm. Mm. Me hikiman da take a ciki kenan.
Me hikimar da yake a ciki?
Mm.
Wanda ta ƙa'idar farko, don musulmin da ka baiwa zai ce ma dole ya zama akwai hikima a ciki.
Mm.
Illa zai iya yiwuwa wani ya iya cewa ya kai ga bayyana hikima ɗin, wani lokaci ya zama wani bai iya bayyana hikima ɗin da sura mai kyau ba. Almuhimmin dukkan al'umman musulmi sun sani cewa dole akwai hikimar da yasa. Bal za ka iya sama ba wani da zai karanta tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam face in ya zo a nan gurin zai zama cewa ya ce akwai hikimar da ta sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki wannan matakin.
Mm. Na'am.
Musamman da ya zama wani lokaci waɗanda ba musulmai ba in suna karanta sirar ma'aiki to sun fi kallonta da asbabu na zahiri.
Mm.
Saɓanin al'ummar musulmi, wani lokaci abubuwan sukan jingina su ya zuwa ga gaibi, mu'jiza.
Mu'jiza.
Wannan yasa kuma wani lokaci darasin da yake cikin gudanarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ma ɗauka.
Mm.
Wannan yasa malaman da suka bi kwakwafi musamman a makarantarmu sun yi ƙoƙari su bayyana cewa ɗaya daga cikin hikimomi da mutum zai iya kaiwa ya zuwa gare shi daidai da wannan lokaci ɗin.
Mm.
La zan yi musu muƙaddima bisa la'akari da abin da na ambata a zamanmakin da suka gabata.
Na'am.
Cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ne a haɗu a wannan lokacin kowa da kowa ya ba da gudunmuwa.
Mm. Wasu musharakan dukkanin musulmi.
Dukkan musulmi da yake rayuwa a Madina, da masu martaba ta ƙarshe ta imani, da masu martaba 80 cikin 100, 70 cikin 100, 50 cikin 100, har ka gangaro ya zuwa ga masu munafukai masu cuta a zuciya. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya zama kowa da kowa ya yi musharaka a wannan yaƙin Ahzab ɗin, wato kowa ya ba da gudunmuwar shi.
Mm. Musamman la'akari da su kansu janibin makiya, shirin da suka yana da alaƙa da haɗo ƙabilu da kuma Yahudawa da sauransu.
Ƙabilun mabambanta.
Su wala Allah yana hukunta shi ma ma'aiki wani abu mai kama da wannan wala Allah.
Ƙari akan wannan, Malam Shamsu, ko banda wannan lokacin da al'ummar musulmi da haɗarin da yake fuskantar su, mun yi ishara da nuni da cewa haɗari ne na samuwa.
Na'am. Mm.
Saboda haka kyawun gudanarwa yana da rawa da zai taka a gurin aiki ya tafi da surar da ya kamata da kuma rashin tafiyar shi.
Mm.
Wannan yasa kyawun gudanarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da raba aikin da ya yi Da kuma surar da ya tsara za a yi aiki ɗin da kuma haɗin kan da al'umman musulmi suka bayar yasa aka iya gama wannan rami a wannan ƙanƙanan lokacin.
Na'am.
Kamar yadda muka faɗa, ba wata mu'ujiza a wannan gina rami ɗin, Allahumma illa in za ka ce wannan dutse ɗin da ya zama cewa an tarar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mishi bugu uku.
Lokaci. Mm. Na'am.
Ɗaya daga cikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rufe ƙofar maganar da zai zama cewa wani zai ga an ɓata mishi, ko da kuwa abin da aka faɗa gaskiya ne.
Mm. Na'am.
Mun yi ishara da nuni, misali na buga misali, kila a ce ma'aiki wani ba'alin sahabbai su ce ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a nan za mu yi biyayya, ba za mu zama kamar waɗanda suka sauko a dutse a ranar Uhud ba.
Mm.
Wannan kaga ai gaskiya suka faɗa, wasu sun sauko, amma a wannan lokacin ba buƙatar waɗannan zantukan ya safi.
Na'am. Mm. Na buƙatun duka kowa ya haɗu ya aikin da ke gabanmu.
Yawa, saboda zai iya yiwuwa akwai waɗanda suka sauko a wannan lokaci ɗin
Mm.
suna da rawa mai yawa da za su taka a wannan lokaci ɗin. Ko kuma wani ya ce za mu tsaya ba za mu gudu ba, wanda kaga duk wanda ya gudu zai ga kamar habaici yake mishi.
Na'am.
A nan gurin akwai tsammanin cewa ko da tsammani ne mai ƙarfi,
Na'am.
wani al'ummar musulmin za su iya gafala, tunda a nan ya zama ƙofofin da aka bari ba a yi musu tanadi mai kyau ba, tanadin da zai ba da natsuwa da yaƙini.
Mm. Mm.
Wannan yana nuna in aka samu kuskure ɗan kaɗan fa, to wannan yana nuna mushrikan Makka sun samu hanyar shigowa Madina.
Na'am.
In suka kuma iya shigowa Madina da sura mai kyau, wannan yana nuna ka annahu ka ce gina rami ɗin yana da tashi fa'ida, amma kuma bai hana mushrikan Makka ɗin shigowa da surar da ta kyautu da dacewa ba.
Shigowa ba. Na'am.
Wannan matsala ta farko da ake fuskanta. Matsala ta biyu, akwai buƙatar duk wani abu da ake tsammanin zai taka rawa a gurin shigowarsu, ma'aiki ya magance shi.
Mm.
Amma magance matsala wani lokaci kala biyu ne. Akwai magance matsalar da za ta bar baya da kura,
Na'am.
kuma za ta barin baya da kuran nan kala biyu ne, ko kuma yana da nau'uka mabambanta.
Na'am. Mm.
Wani lokaci za ta hana aiki tafiya, wanda a zahiri za a ce magance matsala ne, amma magance matsalar da aiki ba zai yi gudu da ita ba.
Na'am.
Kila da muƙaddara bisa ƙaddarawa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya ce da ya zama wannan kulawa da ƙofofin guda takwas yana da haɗari, so za mu sanya masu cikakken imani a cikin, misali nake buga.
Na'am.
Wannan yana nuna duk wanda ba a sa shi ba za a fara tambayar cewa to shi wani fa bai da cikakken imani fa.
Mm.
Wannan zai zama ma'aiki bai sa marasa cikakken imani ba, amma kuma bai warware matsala ɗin ba safi, saboda zai bar baya da kurar za a fara tuhumar wasu masu. Yanzu an samar da wata ƙa'ida tsakanin musulmi mai cikakken imani da wanda bai cikakken imani akan gadin ƙofa ɗin.
Na'am.
Wanda wani lokaci zai iya wani ba a sa shi ba, ba saboda baya da cikakken imanin ba ne, la saboda akwai wani aiki muhimmi da ake da buƙatar a sa shi a wannan gurin wanda ba gajin ƙofa ba.
Mm.
Amma yanzu zai zama ya shafe shi kuma cewa za a fara la aƙalla tambayoyi cewa ga masu cikakken imani ga mara cikakken imani.
Na'am.
Ƙari akan wannan, maƙiya ko da ko na cikin gida ne masu cuta a zuciya sun samu wani makamin ƙara rura duk wanda a cewa na kaga da fa ikhlasin nan naka ashe baka cikin masu cikakken imani.
Mm.
So wannan kaga ma'aiki yana da buƙatar ya rufe ƙofar nan da sura mai kyau, ba tare da ya bar baya da kura ba, ba kuma tare da ya bar wata hanya da makiya za su iya shigowa ba.
Maƙiya za su samu dama ba. Na'am.
Makiya su iya shigowa wani lokaci zai iya yiwuwa tashin farko a ƙaddara munafukai, wanda kaga a irin nan gurin munafukai yana da wahala a ba su irin wannan tsaron ƙofa ɗin su kaɗai, musamman munafukan da al'ummar musulmi sun san cewa munafukai.
Mm. Na'am.
La wani lokaci shi bai da alaƙa da munafuci, wani lokaci yana da alaƙa da rauni, wani lokaci zai iya yiwa ma sakaci ne, wani lokaci zai iya yiwa lissafi ne aka yi ba daidai ba.
Mm.
So shugaba ga baki ɗaya yana da buƙatar ya ƙaddara waɗannan. Ɗauko ƙabilu mabambanta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa su, yana da rawar da zai taka a nan, cewa yana da wahala ka ce duk sun cika ƙabilun, ko dai an saye su ko sun gafala, ko kuma ka ce duk cikar su misali munafukai ne, wannan ba zai yiwu ba.
Na'am.
Wannan kowane ƙabila ya zama akwai mutum ɗaya ka annahu yana wakiltar menene ƙabilar shi ce
Ƙabilarsu. Mm. Yanda in ya ba da matsala to zai zama musamman a wancan zamani Larabawa suna da nau'in wannan ta'assubanci ɗin misali na ƙabilanci.
na ƙabila.
Saboda haka wala Allah in ya ba da matsala zai ga cewa dukkan ƙabilarsu wala Allah zai zan an soke ta da wannan nau'in matsalan da ya bayar. Saboda haka ƙila zai ƙara jajircewa.
Wannan na farko. Na biyu,
Mm.
wani lokaci akwai alamar tambaya a ƙabilancin ai,
Mm.
cewa alamar tambaya da muraƙaba, ban san sa ido in saka ta'ibir, ta yanda ɗan ƙabila kaza wani zai iya cewa a yanda muka san ɗabi'un ƙabilun nan fa zai fa iya mana sakaci fa matsala ta uku.
Mm. Mm.
Saboda haka wanda ya san wannan ƙabilar ba ƙabilar shi ba ce zai yi ƙoƙari ya zama cewa ya sa ido kafa ɗan ƙabila kaza ya zo ya ba mu matsala a ɓangaren da muke gudanarwa.
Matsala a ɓangaren da muke kulawa da shi. Mm.
Ta yanda zai zama in ya ba da matsala zai zama yanzu ba matsala ce da za ta sha mila kowa da kowa.
Mm. Kenan akwai wani nau'in musabaƙa ma zai zan ya samar da wani nau'in musabaƙa tsakanin sahabbai.
Sosai mana, sosai mana, da kuma sa ido, da kuma sa ido ɗin da ba an zo an ce ma ka sa ido ba ne, tunda wani lokaci yawa yanayi zai hukunta, saboda yana cikin abin da na faɗa.
Mm. Mm. Yanayi ya hukunta.
Yanzu za kila ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai ce a sa ido, me mutane za su fara tsammani?
Mm.
To ana tsammanin wani kila maha'inci ne, ta yadda wani lokaci musamman ma irin waɗannan, irin wannan ɗaukan matakin da ba fi mahallihi ba, ba a mullin shi yake ba, ya cika cutar da muminai ne.
Mm. Na'am.
Waɗanda ba su ji ba su gani ba za a yi ta yi musu kallon kallon da wani lokaci har ya zama sanadi na ko dai an cutar da su, wani lokaci zai iya yiwa ma ya zama an girgiza imanin su insafi.
Mm.
Wanda kuma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai da buƙatar ya samar da wannan, tunda baya cikin kyakkyawar gudanarwa alhaq wal insaf, ka cutar da wanda bai ji bai gani ba.
Na'am. Mm.
So kana da kuma akwai buƙatar kuma kar a bar ƙofar a buɗe ya zama sakaci. So ɗaya daga cikin abubuwan da a wancan lokacin yana da kima da daraja akwai ƙabilanci.
Na'am.
Ƙabilanci kaga akwai wanda za a ce ƙabilanci ne mara kyau na alhaq wal insafu a mahangar addinin musulunci.
Mm.
So akwai kuma abin da in ya zama cewa bai saba ma ka'idojin addini ba, kamar irin musabakar da ka faɗa, zai zama ana gogoriyo da kuma sa ido kar a yi kuskure. Wannan kaga wani abu ne da yake mai kyau ne.
Mm. Da kyau. Mm.
Ƙari akan wannan, cakuɗawa tsakanin muhajiruna da ansar, wannan shi ma yana da gayar mahimmanci.
Na'am.
Wanda wani lokaci zai iya yiwuwa kila ƙurayshawan Makka in suka ga muhajiri ne su amfana da kusanci da zumuntar da yake a ciki, ko da kowa ba sai shi suka yi ba, ya zama cewa ya tasirantu da kusancin da yake a cikinsu.
Mm.
So amma in ya zama an cakuɗa tsakanin muhajiruna da ansar, in bisa ƙaddarawa bisa fardi muhajiri ya yi wannan, ansaru ba a bai da wata alaƙa da waɗannan masu zuwa ɗin.
Mm.
Muhimmi shi ɗaya daga cikin fa'idojin da malamai suka yi bayani a kai shine ma'aiki da wannan hanya ɗin duk wani abu da za ka iya ƙaddarawa da zai biyo na sakaci to ya rufe shi.
Mm.
Kila ka ce wani ya sakaci, kila ka ce an ruɗe wani, kila an saye wani, wani ya gafala, wani munafiki ne. Da wannan tsari ɗin zai zama cewa an warware matsalar shi, kuma a lokaci guda zai ba da tashi gudunmuwa ba tare da kuma an samar da wata matsala tsakanin al'umman musulmi ba. Wane ne mai cikakken imani, wane ne za a iya ga yaudarar shi, wane munafiki ne, ila akirul qa'im ba.
Na'am.
Sai ya zama an samar da wata hala, ɗabi'ar wannan tsarin da ma'aiki ya a wancan lokacin shine kowa ya sa ido, Malam Shamsu.
Mm.
So wannan zai zama cewa ya rufe matsalar guda biyu.
Mm.
Ya rufe matsalar wani ya gafala, Sannan ya rufe matsalar a tsakanin al'ummar musulmi a samar da cewa su wane su suke da kila baiwa, ba munafukai ba ne, masu yi don Allah, ila akiril ka'ima da abubuwan da za a lissafa. Duk wani abu da za a iya kawo shi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rufe. Ba za a yi sakacin ba. Sannan kuma a tsakanin al'ummar musulmi bai buɗe wata ƙofar ba da zai samar da matsala ta cikin gida ba.
Na'am.
Wannan wani abu ne da a dunkule ban san ko na iya isar da ɗaya daga cikin hikimomin da su malamai suka yi ishara da nuni akwai. Cewa wani tsari ne ya yi da aka yi aikin da bai samar da matsalar cikin gida ba, bai kuma ba dama menene makiya dama su iya shigowa ba.
Na'am.
Sannan duk abin da ake zato da tsammani na matsala, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wannan tsari din ya rufe shi.
Na'am, gafata malam, da kuka yi ishara da cewa kaman manzo Allah wannan tadbiri ɗin da suka ɗauka na raba sahabbai ya ba da wani nau'in sa ido ga dukkan sahabbai su ga cewa ba a samu matsala ba. Idan su malam sun izini wani Allah, idan mutum ya samu kai ne a lokacin da ake yaƙi a ƙasarsu, misali Allah ya kare dukkan ƙasashen musulmi daga yaƙi, wala Allah zai iya fahimta abin da su malam suke nufi na wannan gudunmawa ɗin da kowa zai bayar don ya ga ba a samu matsala ba.
Sosai mana Malam Shamsu, sosai zai sosai sosai sosai, saboda ai shi Malam Shamsu hali na yaƙi duk waɗanda suka shige shi, musamman guraren da akwai ci gaba kuma ya zama akwai kishin muhalli.
Mm. Na'am.
So za ka ga ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa ba na wasa ba shine wannan dai sa ido ɗin.
Na'am.
Tunda za ka ga ba ko menene ba, musamman muka ƙaddara ci gaban wannan zamanin, za ka ga in ana yi ana ɗaukan matakai ba na wasa ba. Wanda yake waje zai rinka ganin wani abu ne daban, wanda yake cikin gida shi kuma ya san cewa la ba fa yanda na waje yake ba da labari.
Mm.
Yanzu muka ɗauki yaƙin kwana 12 da aka yi, na waje ai cewa suke an yanke intanet.
Na'am. Na'am.
Kuma kaga ai ba haka ba ne,
Ba yanke ta aka yi ba.
ba yanke da na waje zai ce ba intanet din ba wai babu ta ba ne. Intanet din kaga kala biyu ce, akwai ta cikin gida akwai ta waje.
Akwai ta waje.
So ta waje ce za ta sababa musu matsala, na waje za su ce babu intanet, amma na cikin gida ya san cewa la ba inda suke faɗa ba ne fa akwai ta. Amma kuma akwai guraren da aka sama aka yi tsaro da dalilai da sauransu dai, ba ina so in shiga wannan bahasin ba. Muhimmi dai abin da ka faɗa, waɗanda suka zauna gurin da aka yaƙi za su fi gane me nake cewa. Muhimmi yana da tasiri kuma hukunci ne na hankali, saboda wani lokaci ba wai munafuci ba ne fa, gafala ne.
Na'am. Hankali. Mm. Na'am.
Tunda wani lokaci musamman ma ba iya wanda suke bibiyar abubuwan siyasa a wannan zamanin za su fi ganewa. Akwai abin da an faɗa ne saboda ana so wani ya ba da wani labari,
Mm. Ya ba da wasu bayanai.
ya ba da wasu bayanai, kuma bai san bugun su ana abin nan ɗin shi ba ne, kama ana bugun cikin shi ba ne. So wanda kaga yake da tajriba da yanda ya sanya abubuwa suka, wani lokaci zai zama ba zai ba da labari ba. Akwai abubuwan da kuma wanda bai sani ba kaga zai iya menene amfani da su. Tunda yanzu kaga abubuwan kafafen sadarwa na zamani, akwai ƙasashen da inda za a ce yaƙi zai shigo za su hana amfani da wasu, saboda ta hanyar su za a iya menene bayanai, kuma ba za a iya ba.
Mm. Samun bayanai na sirri.
Wasu in ka bibiya akwai manyan da aka kashe duk ta wannan hanyar waɗannan kafafen sadarwa ta zamani aka bi aka aiwatar. Muhimmi dai wannan wani tsari ne, ban san ina iya isar da shi ba tunda mutanenmu ba sun yi zama mafi yawa fil amil aglab gurin da za a ce sai dai masu bibiya da suka san siyasa za su gane me nake cewa.
Mm. Na'am.
Muhimmi shi akwai lokacin da ba wai munafuci ba ne in safi, wani lokaci gafala ce fa, wani lokaci kuma an yaudare mutum ne, wani lokaci kuma sakaci ne, wani lokaci kuma rashin sani ne da rashin wayewa zai sababa wata matsala da in aka yi wasa ai kaɗan sai ya zama cewa ya jefa rayuwar al'ummar musulmi a cikin haɗari.
Mm. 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 Na'am.
Ƙari akan wannan, shi wani lokaci mu in aka tashi fil amil aglab da ya zama malamai masu bayani a guraren mu, akwai abubuwan da zaka ga duk sun warware, sun nuna ma mutane wasu abubuwa ne mara kyau.
Mm.
Wani lokaci zaka ga akwai abin da a wasu guraren yana da rawa da yake takawa ba ta wasa ba, amma yanzu da zaka kaddara shi irin guraren mu, so zaka ga cewa wani abu ne da a guraren mu baya da kima baya da daraja, wanda zaka ga akwai abubuwan da har a mahanga ta addini suna da kima da daraja fa.
Mm.
Ba la kawai ba zai yi ka ce duka ba. La wani abu da yake mai kyau a ciki, tunda shi musulunci yana ɗaukan mai kyau ne, mara kyau kuma ya wurgi da shi.
Na'am.
So ba zai zo ya yi abu ma abu hukunci ga baki ɗaya ce baya da fa'ida ba.
Mm. Mm.
La zai duba ya gani menene mai kyau a ciki, wanda yake mai kyau ne sai ya tabbatar da shi, wanda ba mai kyau ba sai ya zama cewa ya yi wurgi da shi. Muhimmi shi a nan gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya wannan tsarin ne saboda ya zama cewa duk abubuwan da ake tsammani za su iya gangarowa, sawa'un gafala, sakaci, san rai, ruɗa wani da dukiya, kila munafuci ila akhiral qa'ima, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rufe shi a gurin wannan kofofi din.
Mm. Na'am.
Tunda tsarin da ya tsari ne da yana da wahala ka ce duk cikarsu sun gafala ko duk cikarsu sun abin nan an ruɗe su da dukiya ko kuma duk cikarsu munafukai ne. Ba kuma tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya samar da wata kalma a cikin al'ummar musulmi ko wani aiki ko wani bayani da zai sa wani ya rinka ganin kila ana tuhumar shi ko kuma wani ya rinka tsammanin wani ba baya da imani mai kyau ila akhiril qa'ima. La bai buƙatar wannan. Kawai a aikace ya warware matsala guda biyu, bai haifar da matsalar cikin gida ba, bai kuma menene bari mushrikan Makka suka iya shigowa ta waɗannan hanyoyin ba. Abu na gaba shine me yasa yake da buƙatar ya sanya mata a wani guri da sun kira su atam, guraren da suke yana da kariya.
Mm.
Wannan bisa la'akari da cewa in ya zama cewa yare da mata suna wani guri ɗaya mai kariya, wanda kuma al'ummar musulmi a lokaci guda za su iya ba su tsaro, so ya fi a bar su suna watsi.
Mm.
Musamman bisa la'akari da cewa wancan lokacin kayan kai hare-haren ga yadda suke. So in ya zama cewa al'ummar musulmi kowace mace tana gidanta ko gidan mahaifinta, wani yana da sauƙi fa in aka yi rashin sa'a wani daga cikin mushrikan Makka ko na tare da su ya iya shigowa a raba ma al'ummar musulmi hankali.
Na'am.
Tunda muka kaddara kila a ce mutum 10 sun samu sun shigo, wannan yana nuna za su iya raba, kila wannan ya kai hari a wancan unguwar, wannan ya kai hari a wancan unguwar, wancan ya kai hari a wannan. Wannan aka ce al'ummar musulmi an kai hari, an kai ma yare da mata hari, fil amil agalab ba a cika kai shi rahoto da sura mai kyau ba a ce ga wani mutum ɗaya nan ya zo ya kai hari ba. Za a ce kawai an kai hari guri kaza.
Mm.
Wannan yana nuna al'ummar musulmi in ana so a je gurin magance wannan matsala ɗin akwai buƙata a kwashi mutane masu yawa zuwa wannan guri ɗin.
Mm. Mm. Wani ƙarfi zai ragu kenan zuwa fuskantar wancan.
Ƙarfi zai ragu mana, zai ragu. So in ya zama cewa bisa la'akari da mushrikai za mu faɗi adadinsu, in ya zama mutum ɗaya zai iya jan ƙarfin al'ummar musulmi guda 10 a ko'ina, wannan yana nuna cewa saura masu yanzu muka kaddara na bakin masu banda na masu tsaron ƙofa, kaga dole ya zama al'ummar musulmi kuma sun ja daga.
Mm. Mm.
Sun ya zama cewa wani ɓangaren su an kwashe shi zuwa ga an kai hari guri kaza, an kai hari guri kaza, zai zama cewa an rage musu ƙarfi ba na wasa ba. So akwai buƙatar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samar da wani guri da na farko yana da kariya, na biyu ba za a raba ma al'umman musulmi hankali ba, ta yadda ko hari aka iya kai ma wannan gurin to al'umman musulmi sun san guri ɗaya ne za su tunkara gurin menene warware matsala. Ƙari akan wannan zai zama cewa in yana da kariya mai kyau, mata da yaran wasu hare-haren ba sa buƙatar maza su kawo musu ɗauki fa, tunda muka kaddara mutum ɗaya ne ya zo ya kawo hari, wannan kaga ba buƙatar su tsaya jiran sai maza sun zo sun kawo musu ɗaukin magance matsala.
Na'am.
Aƙalla sarkin yawa suka ce menene ya fi sarkin ƙarfi.
Ya fi sarkin ƙarfi.
So wannan yana nuna matan da kansu za su iya kare kansu.
Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam su ɗora daga inda suka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan abin da yake da alaka da yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a cikinsa. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. A karmakumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka da Malam Shamsu.
Insha Allah su malam za su yi ɗora daga inda suka tsaya.
To Malam Shamsu, ƙari akan duk wannan abin da muka yi ishara da nuni a kai, Al'ummar musulmi a wannan lokacin bayan da za a yi su samu natsuwa da aminci da sakankancewa ma damar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai tara mata da yara guri ɗaya ba. Me yasa? Saboda ɗaya daga cikin waɗanda suka zo yaƙa al'ummar musulmi, akwai waɗanda sun san garin Madinar ciki da waje. Wato duk wata hanya da ake kyautata zato da za a iya shiga Madina sun santa.
Da ta'abirin yau suna da ittila'i kamili da saitara akan bayanan mahalli ɗin.
Eh, ai kaga shi tunda ai kaga Banu Quraiza ai tare da su aka haɗa. Tunda Ahzab ɗin Ahzab ne da sun haɗa mutane mabambanta. Ɗaya daga cikin hizbobi ɗin akwai Banu Quraiza da ya san kowace hanya a cikin garin Madina sani na gaske.
Na'am.
Wanda yake nuna cewa mun faɗa rami ɗin da aka yi banda ƙofofi da aka yi mishi, akwai guraren da in ya zama akwai abin da zai ba da kariya ai ba a yi rami a gurin ba. So wannan yake nuna cewa tare da 'yan gari za a iya samun wata hanyoyi da za su iya ƙoƙari ya zama cewa sun shigo. Wannan yana nuna cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya tara mata da yara a wani guri amintacce da yana da kariya, kuma in ta kama a bashi kariya yana da sauƙi a bashi kariya.
Na'am.
Ƙari akan wannan, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam banda wannan akwai kuma masu yawo da aka sa suna yawo a cikin Madina din. Banda an kewaye iya gurin da ake ganin za a iya shigowa da rami, ƙofofi da aka yi an sa masu gadi, mata an tara su guri ɗaya. A haka kuma akwai masu yawo bisa tsammanin cewa zai iya yiwuwa wani daga cikin waɗanda suka san garin Madina ɗin ya zama cewa sun tsallako. Wannan banda kariya da zai ba da, al'umman musulmi da suke fuskantar runduna ta asali za su samu natsuwa cewa eh yanzu duk wani abu da ake zato da tsammani za a iya mamayan mu, yanzu muna da yaƙini ba zai auku ba.
Na'am.
Ƙofofi an yi ma ƙofofi shiri, akwai masu gadi. Mata da yara an kai su wani guri da yana da tsaro. Ƙari akan wannan akwai masu yawo suna kewayawa a cikin Madina saboda bisa ƙaddarawa a samu wani ya iya menene tsallakowa ta wata ɓarauniyar hanya, la aƙalla kafin ya kawo akwai waɗanda za su ɗauki mataki a kai.
Na'am.
Wannan zai ba al'ummar musulmi natsuwa da yaƙinin cewa yanzu za su fuskanci maƙiyansu fuskanta ta gaske.
Na'am.
Da wannan zai zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya ba al'ummar musulmi natsuwa, banda an samar da tsaro, su kansu waɗanda za su fuskanci yaƙi ɗin zai zama cewa suna da tabbaci da cewa duk wani abu da ake kyautata zato da tsammanin zai iya barin baya da kura, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka mishi mataki.
Na'am.
Kamar yadda yana da saƙo da yake isan ma da su waɗanda suka san saƙo da lungu ɗin, cewa wannan tsarin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi, musamman ma wani ba'alin ruwayoyi yana isara da nuni da cewa wani ya samu ya tsallako ya je ya kai ma mata hari. To yanda matan suka yi mu'amala da wanda ya tsallako ɗin ya ba masu tsallakowa ishara da cewa fa to duk hanyar da kuke tsammanin za ku iya mamaya, to an fa ɗaukan mata mataki. Ta yanda matakin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka, dan dai mutum ɗaya ya tsallako, to matan ba sa buƙatar a kawo musu ɗauki. Wannan ya sa wani ba'alin malamai sun yi ishara akwai wanda ya tsallako ya je wannan gurin da matan suke, ƙarshe mata su suka sun ce ma wata sahabiya ce ɗaya ta yi ta'amuli da gogayya da shi. Muhimmi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki mataki ne da su kansu waɗanda suka san lungu da saƙo ɗin sun san matakin da ya ɗauka, to baya da sauƙi su iya tsallake su, kuma za a yi mu'amala da su mu'amalar yaƙi, mu'amalar ba sani ba sabo a ciki.
Na'am.
Wanda kuma su ma sun sani mu'amalar da gaske ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rahama ne ga kowa, amma da sharaɗi kar ka ɗora takobinka akan shi. Wannan zai mu'amala da kai mu'amalar yaƙi. Wannan kuma ƙa'ida ce da kowa yake aiki da ita. Wannan yasa zaka ga a ƙasashe in aka ce yanzu an yi sanarwar dokar yaƙi, wannan yana nuna abin da da ake ɗaga ƙafa a kai ake lamunta, yanzu yana nuna ba a lamunta shi. So wannan ƙa'ida ce. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun sani cewa wannan matakan da ya ɗauka, wannan yana nuna fa in suka tsallake wannan iyakar fa, so kafin ma a kama su a kai su gurin ma'aiki, wala Allah ma'aiki ya ga tausayin su a zaman shi na rahama lil alami ne, ya ce a sassauta musu. Masu ɗaukan matakin sun riga sun ɗauki matakin da suke ganin ya kyauta da dacewa wanda aka ɗora musu.
Na'am.
Daga cikin abubuwan da zaka ga wani lokaci malaman tarihi suna baiwa muhimmanci shine tuta al'ummar musulmi hannun wataki
A wannan yaƙi ɗin.
a wannan yaƙi ɗin. Wanda zaka ce mushrikan Makka, malaman tarihin nan sun ce tun a Darun Nadwa suka kulla tuta ɗinsu, suka ce Usman ibn Abi Talha ya ɗauke da ita, shugaban mushrikan Makka ɗin Abu Sufyan. Wannan a dunkule. Illa kawai al'amarin tuta wani lokaci zaka ga a duniyar 'yan uwanmu a sunna wani ba'alin zantukan malamai da sahabban yana faɗar cewa duk yaƙi da aka yi Imam Ali alaihi salam yake ɗauke da tutar ma'aiki. Wani lokaci kuma zaka ga malaman suna cewa akwai tutoci, wala Allah kila wani lokaci su ce akwai tuta ba ɗaya ba, wani yana ɗauke da tuta, wani yana ɗauke da tuta, ila akirul qa'ima. Wanda a makarantar mu al'amarin yana da sauƙi. Wanda abin da ya tabbata shine dai abin da wannan ba'alin malaman sunna suke faɗa, sai Ibn Abbas suke ta faɗa cewa ɗaya daga cikin falalolin Imam Ali alaihi salam shi yake ɗauke da tutar ma'aiki a kowane yaƙi. Ma damar Imam Ali alaihi salam yana wannan yaƙi ɗin, to shi yake ɗauke da wannan tuta ɗin. Musamman ma da ya zama maɗaukin tuta wani abu ne da a wancan zamani ɗin yana da kima da daraja, yana da rawa da yake takawa ba ta wasa ba.
Na'am.
Balma wani lokaci a galaba akan maɗaukin tuta ɗin so zai iya saman ma da runduna ɗin matsala, wanda yake nuna maɗaukin tuta ɗin yana da buƙatar bai wani mutum na musamman.
Matsala.
Almuhimmu mu ba mu da wannan bahasoshin na wa aka bai wa tuta. Aka ga tabbatacce a gurinmu shine Imam Ali alaihi salam yake ɗauke da tuta. La ba muna cewa kila a wasu gurare kila babu tutoci masu yawa ba, la, musamman da ya zama daidai da wancan zamanin zai zama akwai, zai iya yiwuwa ya zama akwai tutoci mabambanta, amma dai maɗaukin tuta na gaske wanda za a ce omda ɗin tuta ɗin ta kowa da kowa so tana hannun Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Almuhimmu al'ummar musulmi daidai da wancan a lokaci ɗin suna da take, wanda kuma take yana da rawa da yake takawa ba na wasa ba.
Na'am.
Ba kuma iya wancan lokacin take yake da rawa ba, za ka ga har a wannan zamani ɗin yana da rawar shi da yake takawa, wanda kuma yana da nashi saƙonni da yake isarwa. Wanda shi ma malamai zan dunkula magana musamman da ya zama ina faɗar abin da yake a makarantar mu, duk da tarihi ne da za ka ga abubuwan da nake faɗa a mafi yawan sun kaje a malaman suna ko baka ce kowa da kowa ba dai akwai masu wannan amma hankaɗin.
Na'am.
Taken da al'ummar musulmi suke da shi suna da take ne na hamin layun sarun da kuma ya Mansuru Amit, wanda ba mujarradin take ba ne wanda babu lissafi a cikin shi ba, la take ne da yana da lissafi.
Na'am.
Wannan yasa har a wannan zamanin zaka ga ko da wasu ayyuka za a yi so ana ba yaƙi ɗin suna, ko kuma wata amaliya da za a yi suna ba amaliya ɗin suna.
Suna.
Wannan kuma kowa da kowa zaka ga yana ba ta suna, wanda suna ɗin yana da rawar shi da yake takawa insafi. Tun daga sunan shi za ka fahimci cewa masu ba da sunan mi suke so su isar, kamar yadda makamai ma suna da sunayensu, wanda kuma za ka ga sunayen yana da saƙonnin da yake isarwa.
Na'am.
Wannan taken na al'ummar musulmi na hamin layun sarun da ya Mansuru Ahmed Yana da saƙonni da yake isarwa, musamman ma a wannan yaƙi ɗin na Ahzab. A mushrikan Makka sun zo da duk cikar ƙarfinsu da kuma shiri na gaske da ninkin ba ninkin ya ninka na al'umman musulmi.
Na'am.
Wannan taken hamin la yunsarun yana da saƙonni da yake isarwa. Na farko, yana ba al'umman musulmi ƙarfi,
Mm.
saboda ba wai kawai al'umman musulmi suna ganin za su ci nasara a wannan yaƙin ba ne. La, cewa suke yi mun yi shirin da maƙiyinmu sai ya nemi wanda zai taimaka mishi kuma ya tabbata bai da mai kawo mishi ɗauki.
Na'am.
Bayan sun yi amfani da kalma ɗin hamin da mushrikan Makka sun saba jin waɗannan kalmomin da dama ba su san meye ma'anarsu ba.
Mm.
Ya haifar musu da wani abu a ƙwaƙwalwa cewa wannan kalmomin to me suke nufi. Wannan yasa za ka ga ko malamai masu tafsiri in sun zo a nan za su ce ma Allah ya san me yake nufi da waɗannan kalmomi ɗin.
Na'am.
So wani abu ne da Balarabe tun a wancan lokacin waɗannan kalmomin na hamin, yasin, wannan a bisa la'akari da bisa bina'i akan cewa yasin yana cikin su. Yawa.
Mm.
Wasu abubuwa ne da dama sun bar wa mushrikan Makka alamomin tambaya. So lokacin da suka ji al'umman musulmi suna hamin layun sarun, na farko ga wannan abin da yake a kwakwalwarsu na ba su san me ma'anar waɗannan kalmomin ba. Ƙari akan wannan layun sarun ba suna ce musu ba ne ba za ku ci nasara ba fa, suna so su ce musu ne kuna cikin wani yanayin da sai kun buƙaci mai taimako kuma ku sani ba ku da wanda zai taimake ku.
Mm.
Wannan musamman ma lokacin da mushrikan Makka suka zo suka tarar da an yi rami.
Na'am.
Ramin da sun ya fara hargitsa musu lissafi karon farko.
Mm.
Cewa wannan wani abu ne da Balarabe fa bai da shi fa.
Mm.
So mutumin da ya zo da wannan sabon tsarin da a yaƙin Balarabe babu shi, kuma sai yana cewa za ka nemi mataimaki, amma mataimakin da kuma a yau baka da mai taimakonka.
Mm.
So wannan yana da saƙon da zai rinka isarwa a kwakwalen mushrikan Makka fa.
Mm. Cewa akwai wani tanadi da ya yi na ɓoye wanda wala Allah ba mu san da shi ba.
Akwai wani shiri da suka yi mana na ɓoye ba mu san da shi ba. Saboda haka in dai mun zo sun yi mana bazata da rami da lissafin Balarabe babu shi, sannan ƙarfinmu sun mai da shi yanzu ya zama nauyi a kanmu, kuma a lokaci guda suna faɗin hamin layun saruna, wannan yana nuna zai haifar musu da ruhi ɗin razana a cikin zukatansu cewa to waɗannan mutanen me suka shirya ne?
Mm. Akwai buƙatar taka tsantsan. Mm. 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 Ma khafiya azam da ta'birin.
Yawwa, kaga in za mu yi abin nan ƙari akan wannan, kaga Imam Ali alaihi salam kuma ya zo ya yi wannan darba ɗin da nan gaba za mu yi ishara da kai, za mu yi ishara da nuni a kai, wanda muhimmi ne.
Eh.
Me nake so in ce, shi wannan hamin layun sarun yana da sako da yake isarwa.
Na'am.
Yana ƙara ma muminai ƙarfi, yana razana maƙiyan muminai. Musamman ma al'umman musulmi sun samar da abin da Ƙuraishawan Makka sun san cewa Balarabe baya da shi.
Mm.
So kuma sai yanzu ya zo kuma yana faɗa wasu kalmomi da suna ishara da nuni da cewa ba ka fa da mai taimako. Musamman ma me yake ƙara mataki kima da daraja har a wannan zamanin, in ya fito a bakin waɗanda an san in suka faɗa to yana nufin aiki.
Mm.
Saboda haka ko a wannan zamanin akwai wanda dan yayi magana ba ta da mutane ba sa ba ta wata kima da daraja.
Mm.
Amma akwai waɗanda in suka yi magana fa ana ba magana su kima da daraja, saboda an san cewa magana ce a bakin wanda in ya faɗa yana nufin menene? Aiki.
Mm.
Wannan kuma don mai bibiyar siyasar duniya ya zai iya fahimtar haka.
Zai iya fahimta
Ya sani a duniyan nan akwai waɗanda in suka yi magana, maganarsu ana ba ta muhimmanci, saboda maganarsu yana nufin fa aiki ne za a gani menene a ƙasa.
Mm. A ƙasa.
So ba za a taɓa ɗaukar ta da wasa ba.
Mm.
Wannan yasa masu irin wannan maganar ba sa yin caji a maganarsu, ba sa wuce gona da iri a maganarsu. La, in suka faɗe ta to suna faɗar maganar da sun sani cewa wani abu ne fil waƙi'i da zai iya haƙaƙa.
Mm.
Cewa kama daga shirin da muka yi, da ƙarfin da muke da shi, da lissafin da muke da shi. So wannan ana jin ta fito a bakinsu to an san yana nufin menene? Aiki.
Mm.
Wannan kuma duk mai bibiyar siyasa Ya sani. Wannan yasa akwai waɗanda in suka yi magana da masu bibiyar siyasa sun san ba mubalaga ba ce, ba kuma sun lissafi akan asasin suna jiran mu'ujiza ba ne. La, hakikatan fil waqi wa nafsil amri suna da ƙarfin da za su iya aikata wannan aiki ne.
Kamar yadda kila akwai ɓangare akasin wannan, kila su kuma waɗanda maƙaryata ne ko kuma mubalaga da abin da ke da alaƙa da wannan.
Akwai masu mubalaga mana, akwai masu mubalaga mana wasu, musamman ma har yanzu, har a wannan zamanin ai wasu abubuwan da wasu suke cewa sun yi, duk waɗanda suka san siyasar duniya sun san cewa wannan abin da suke faɗa da wannan cika bakin da suke bai auku ba, alhaƙu wal insaf.
Mm.
Ba na so in shiga misalsalan siyasa ne na wannan zamanin, musamman da ya zama bahasin mu ba na siyasa ba ne.
Na'am. Mm.
Muhimmi, mushrikan Makka sun sani cewa ma damar ma'aiki ne zai ba da damar a yi wannan taken. To fil waƙi wa nafsil amri sun san cewa ba take ne kawai mujarradin take ba.
Mm.
La, wani abu ne in dai ma'aiki ya ba da damar al'ummar musulmi su yi wannan taken, so sun sani cewa ba fa take ne kawai mujarradin take ba fa.
Yana da saƙo.
Yana nuna a ƙarƙashin ƙasa akwai wani abu.
Mm.
Saboda ba mutum ba ne da yake a zarɓaɓi ba ko kawai yake sakin kalmomi a saman iska. Lawo yana faɗar kalmomi ne da fil waƙi wa nafsil amri haƙaƙa suke yi.
Mm. Kan asasin lissafi.
Hakan lissafi sun sani.
Mm.
Saboda haka lokacin da suka ji al'umman musulmi na hamin layun tsaro, so musamman ga wanda ya san lugar larabci ya san me suke nufi ba. Kawai a dunkule yana nuna al'umman musulmi suna da yaƙini da tabbacin za su yi nasara.
Na'am.
Sannan a ƙarƙashin ƙasa suna gaya ma maƙiyinsu ne cewa ka sani za ka faɗa wata matsala ce da za ka nemi mai taimako, kuma muna da shirin da wani ba zai iya taimaka maka ba.
Mm.
So lokacin da ya zama mai magana ne da in ya faɗa yana nufin aiki, wannan yana nuna cewa mushrikan Makka za su yi la'akari da wannan ba.
Na'am.
Musamman ma da ya zama yaren larabci ne, siga ce ikhbariya yadda suke faɗa da sauran ƙa'idojin larabci da akan wazani, wani wazani aka ɗora ta da kawai na ya Hausa shine cewa hamin, ku sani ba ku da mai taimakonku.
Mm.
Ba kawai wai ba za ku ci nasara ba ne, la, magana cin nasara mafurugun anhu, magana ku yi nasara akan mu babu ta.
Mm.
La, za ku faɗa matsala ce da za ku nemi mai taimako kuma ba wanda zai cece ku.
Na'am.
So a bisa ɗabi'a, bisa la'akari da al'umman musulmi, an san ba suna caji ba ne da ban tsoro, wala suna faɗar zantuka ne da suna tarjama su a aiki. Wannan a bisa ɗabi'a zai haifar ma da mushrikai cewa suna da buƙatar su lissafa, musamman ma da ya zama tashin farko an yi musu menene ba zata
Na'am. Na'am. Ba zata da wannan rami ɗin.
da wannan rami ne. Daga cikin abubuwan da malamai suka ba muhimmanci a nan da yana da kima da gayar muhimmanci shine adadin al'umman musulmi da kayan yaƙin da suke da su.
Mm.
Wanda alal ka'ida malaman nan sun kai ruwa rana akan adadin al'umman musulmi nawa ne.
Na'am.
Wannan kuma dama a bisa al'ada da ɗabi'a dai ba wanda yana nan aka yi yaƙi ɗin ba ya ba da labari ya gangaro da hanya mai ƙarfi ba. So a iya gano abubuwan da ake da su bidabta a wancan lokacin baya da sauƙi insafi.
Mm. Na da wahala.
Yana da wahala, yana da wahala. Wannan ya sa malaman sun kai ruwa rana cewa adadin al'umman musulmi nawa ne.
Na'am.
Wanda in ka kalli zantukan malamai ɗin za ka iya cewa abin da yake da alaƙa da kayan yaƙi, za ka iya cewa wasu abubuwa ne haddadaddu, wanda wani ba'alin musulmai ɗin yana cewa dawaki da al'umman musulmi suke da shi a wannan lokacin bai wuce 36 ba.
Mm. Na'am.
Wanda kaga yana nuna cewa kayan yaƙi ɗin ba su da yawa.
Mm.
Illa adadi ne za ka ga malaman nan sun kai ruwa rana a kai.
Adadin musulmi kenan.
Adadin musulmi a wannan lokacin, ba adadin mutane musulmi ga baki ɗaya ba, la adadin maya waɗanda za su iya yin yaƙi ɗin.
Mayaƙan.
Wasu ce al'ummar musulmi 700 ne.
Na'am.
Wasu su ce la sun fi 700, sun kai dubu, wajajen dubu, dubu da wani abu haka, dubu dubu da wani abu.
Na'am.
Wasu malaman su ce 900 ne fa. Wasu suka ce la ba fa 900 ba ne ba, sun kai al'umman musulmi sun kai 3,000. Wanda in ka tattara zantukan nan ka bibiye dalili a makarantar mu, riwaya Imam Ali alaihi salam yana cewa su 900 ne. Wannan zai zama mu ba mu da wannan bahasin adadi din.
Na'am.
Illa kawai su masu cewa dubu, kaga dubu, 900, wannan wani abu ne da yake yana kusa da juna. 700 wannan wani abu ne yana kusa da 900.
Shi ma yana kusa da har wala yau.
La bahasi ina yake masu cewa 3,000 ne. Wannan shine abin da malaman suka yi rafadi da duk abin da suka mallaka na ƙarfi cewa ba zai taɓa yiwuwa su zama 3,000 ba.
Na'am.
Sun kawo dalilansu masu yawa. Na farko, Jabir da ya gayyaci mutane zuwa cin abinci. Malaman nan sun faɗi adadin nan. Za ka ga dai adadin da suke faɗa adadi ne da yana ne nan tsakanin 700, 900, 1,000 ɗin nan. Amma yaushe suka kai 3,000?
Na'am.
Ƙari akan wannan cewa al'umman musulmi lokacin da suke yaƙin Uhud su nawa ne?
Na'am.
Kaga ana cewa 700 ne, da munafukai suka dawo ana cewa 700 ne. Kaga wanda mun yi ishara da nuni, da munafukai suka dawo ya zama an rage yawa. Muhimmi abin da suke cewa mu lissafa shekara da kwanaki tsakanin yaƙin Ahzab da yaƙin Uhud kwana nawa ne ko shekara nawa ne. In ya zama cewa al'umman musulmi suna ɗaruruwa a wannan lokacin, da tsakanin yaƙin Ahzab da Uhud babu nisa masu mai yawa a tsakani, ya aka yi suka koma 3,000 ne?
Dubbai. Na'am.
Iya mayaƙan suka zama 3,000. Almuhimmu za ka ce zance insafi na gaske kawai shine tsakanin wannan makarantar mu dai za ka ce 900 ne daidai da ruwaya, amma ka tsananta 700, 900, 1,000, wannan adadin ne zai zama cewa abin la'akari da shi insafi. Wannan yasa za ka ga a makarantar mu a iya bibiya ta masu cewa, ko dai a ce masu cewa 900 ne bisa la'akari da riwaya, da masu cewa 700 ne bisa la'akari da cewa 9 da 7 a wancan zamanin ana rubuta su ba akwai ɗigunguna ba ne a haka, saboda haka za su iya cakuɗewa tsakanin 9 da 7. Almuhimmu za ka iya cewa la insafi a ce 900 ne shine abin da ya fi kyautuwa da dacewa.
Na'am.
Muhimmi duk ba wannan ba ne, mushrikan Makka adadin su nawa ne. Wani a bisa ɗabi'a al'umman musulmi ba iya gano adadin su ba, wannan yana nuna wa mushrikan Makka shi ma iya gano adadin su na hakikani wani abu ne da baya da sauƙi insafi.
Baya da sauƙi.
Adadin mushrikan Makka ɗin nan shi ma malaman nan sun kai ruwa rana akai.
Na'am.
Zance na farko suna cewa 24,000 ne,
Na'am.
wanda kaga al'umman musulmi daga dubu abin da ya kasa ne insafi mayaƙan. So muka ɗauki zance na farko mai cewa 24,000 ne, wannan yana nuna mushrikan Makka sun ninka su so nawa?
Kusan 20 da wani abu.
24. Zance na biyu yake cewa 18,000 ne. Zance na uku yake cewa 11,000 ne. Zance na huɗu yake cewa adadin mushrikai 10,000 ne.
Na'am.
Zance na biyar ya lissafa wasu ƙabilu ne kawai, ya ce iya waɗannan ƙabilu ɗin iya su in aka haɗa su da mushrikan Makka sun kai 12,000, ba tare da a ce ga baki ɗaya waɗanda suke a cikin rundunar ba.
Muhimmi kamar yadda muka ishara, shi haddade iyakarsu wani abu ne da aka ce bayi da sauƙi. Illa kawai muhimmi a ciki cewa yawansu in ka kiyasta shi da yawan al'umman musulmi, yawa ne da akwai nisa, ba akwai tazara ba ta wasa ba. Wanda mafi karanci ka ce su 10,000 ne, al'umman musulmi ka ce 1,000. Wannan yana nuna cewa sun ninka musulmai sau 10. Wannan yana nuna duk musulmi ɗaya inda a haɗu kwamawa ta gaba da gaba, wannan yana nuna cewa duk mutum ɗaya a maimakon mutum nawa yake. Da wannan 10,000 ne, al'ummar musulmi kuma 1,000.
Na'am.
Kayan da suke tattare da su, malaman nan suke cewa iya doki, wasu malamai suka ce suna da doki 300. Wannan shi ma ka ganin kin ba ninkin ya ninka na al'ummar musulmi.
Can mun ci 30 Da wani abu ne.
Raƙumma suna da 1,400.
Na'am, ɓangaren mushrikai kenan.
Ɓangaren mushrikai. Wasu malaman suke cewa raƙumma 1,500 ne, dawaki 300. Wasu suke cewa raƙumma 1,000 ne, dawaki 300. Wasu malaman suke cewa mushrikan Makka fa ƙari akan suna ɗauke da raƙumi 1,500, to su suna tare da dawaki 300. Wannan iya na mushrikan Makka, banda sauran menene, wato wannan hizbu ɗin da na mushrikan Makka, banda sauran Ahzab ɗin, wanda suna cewa Banu Gatafan su ma suna da 300, wanda in ka tattara za ka ga wani abubuwa ne da yana da yawa. Wannan yasa wasu malaman suke cewa suna da doki 1,000 da kuma makamai masu yawa.
Na gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai su malam sura daga inda suka tsaya. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan asalin maudu'inmu na ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan yaƙin Ahzab da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi ɗin. Wannan lokaci ne na sa'a wato turo da saƙonninku da kiraye-kirayenku. Muna fatan samun saƙonninku da kiraye-kirayenku insha Allah, kamar yadda muke fatan kasancewarku tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau bi iznillah. Akan mu kuma labarkanmu da dawa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
To kaman bayan labule suna cewa akwai sako, so ban san ko
Ba matsala, lokacin masu kallo ne malam.
To insha Allahu za a iya abin gan saƙon ya so daga baya sai su malam su dora.
Ƙarin bayani wa rahmatullahi wa barakatuh. Alwilaya TV, da Allah muna neman alfarman wani bai ƙarin bayani dangane da shubuhar da take faruwa dangane da wasu na maganin cewa wai Sayyidina Umar ya auri yar Imam Ali. To menene cikakken bayani shine muke so, saboda akwai wanda suke da damuwa akan wannan lalle, da cewa kuma ƴaƴan da ake cewa Sayyidina Usman ya auri Zunnurain guda biyu ƴaƴan shi, to su mutane suna da shubuhohi akai. Muna neman don Allah a taimaka a mana cikakken bayani wanda yake da hujjoji da dalilai duka, saboda mu isar ga wanda suke buƙatar irin wannan maganganun, da maganganun yayi yawa a cikin mutane suna son su ji menene gaskiyar magana. Yawa muna fatan Allah ya ba da nasara, Allah kuma ya kara mana biyayya ga Ahlul Baiti da koyarwarsu. Mun gode.
To insha Allah su malam sun ji wannan sako ɗin, duk da baya daga cikin maudu'in musu, amma ba mu sani ba wala Allah ko su malam za su ce wani
Baya Shi abin da yake da alaka da, bari mu fara da na biyu kan maganar abin da yake da alaka da na Zainab, na Ruqayya da na Ummu Kulsum.
Wannan mun ɗauki lokaci mai yawa mun yi magana a kansu da kuma mahangogin da malamai suke da su a kai. Cewa mun ɗauka ɗaya bayan ɗaya ne muka ɗauki na
To muna da kiran kai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa.
Alhamdulillah, ya gajiya, barka da ya ƙoƙari.
To alhamdulillah, su malam na jin ku, bismillah.
To muna ma malam barka da zuwa, Allah ya ƙara lafiya.
To alhamdulillah malam, na godiya ƙwarai.
To game da yaƙin Ahzab ɗin nan.
Na'am.
Shine ake ce mashi yaƙin Khandaq koko?
Eh, shine yaƙin Khandaq.
Shine koko daban daban?
Shine yaƙin Khandaq.
Ok, shine yaƙin Khandaq.
Eh, sosai.
Na'am. Na so nema malam inda lokaci malam ya ɗan ƙara min bayani. Na zo na buɗe tebur na ƙurarren lokaci ne.
To insha Allah malam.
Insha Allah, to Allah ya ƙara.
To muna godiya.
Allah ya ƙara ma malam, Allah ya koma ma da malam dai. Allah ya koma da malam gida lafiya.
To Allahumma amin.
Malam, na godiya ƙwarai.
Muna barin kuma addu'a ga malam.
To ni ma na bara sosai sosai, na gode ƙwarai.
Mai magana Husaini Alhassan daga Ramin Kura.
Na Malam Hussaini Alhassan, muna matukan godiya sosai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, sannan ku dai.
Muna godiya.
To masha Allah, mun gode sosai, sannan ku da himma. To gafarta malam, ga tambayar wancan da kun fara magana akan ta, ga kuma ita wannan.
Eh, ba damuwa, daidai da yanda lokaci shi tambayar shi abin da nake so in ce, abin da yake da alaƙa da Nana Zainab, Nana Ruqayya, Nana Ummu Kulsum, mun yi magana akai, kuma ina kyautata zato mun jima muna magana akai. So duk dalilan da ake kawowa akan al'amarin su, daidai gwargwado na kawo shi, kuma na faɗi mahangogin da malamai suke akai. Lade kawai shi al'amarin Nana Zainab da Nana Ruqayya da Nana Ummu Kulsum da surar da malamai suke raddada ta, za ka kai ga yaƙinin cewa akwai lauje a cikin naɗi. Saboda daidai da lissafin da muka yi a wancan lokacin da dalilai da muka kawo, Nana Ummu Kulsum ana cewa an auren ma da kafiri, ita tana shekara 3 in sa hatta 5, waɗannan wajajen haka. Nana Ruqayya tana shekara 6 wannan wajajen haka. Nana Zainab tana wajajen 9 zuwa 10, wanda ba inda za a yi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan lokacin ya aurar da su ga zuwa ga kafirai da wannan lissafi din. Alhali suna cewa Nana Fatima tana wajen shekara 18 aka aurar da ita, wanda daidai wannan lokacin akwai al'ummar musulmin da za su iya aurenta, amma ba aurar da ita ba sai da ta kai shekara 18. So me yasa waɗannan za a yi musu aure kuma da kafirai a waɗannan shekaru? Wannan ƙari akan wannan, akwai tambayoyi ne masu yawan gasken gaske da malamai suka yi, cewa in muna karanta ruwayoyi za mu ga yadda ake nuna ma'aiki ya yi alaƙa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha a kowace makaranta, ba ma ganin irin waɗannan alaƙoƙin da sauran waɗannan 'ya'ya ɗin. Me ya janyo wannan ne? A dunkule mun kawo zantukan da malamai suka kawo, wanda mun faɗa akwai mahanga guda biyu. Mahanga ta farko cewa akwai su kuma sun girma kuma sun yi aure da cikarsu. Mahanga ta biyu cewa akwai su amma fa suna yara suka rasu, iyana na Fatima salamullahi alaiha ta girma kuma ta yi aure. Kowanne mun kawo dalilansu, so zai iya tura sako daga baya, za a tura mishi da sautukan da aka yi a kai, sai ya zama cewa ya bibiya wani abin da yake da alaka da wannan. So daidai gwargwado bayanan da muka yi a wancan lokaci dai na kyautata zato za su amsa tambaya din. Sai tambayar shi ta biyu akan maganar cewa Khalifa Umar ya auri yar gidan Imam Ali alaihi salam. Shi ma anan akwai bahasi fa, cewa yi da gaske ne wai ma akwai wadda ake cewa Khalifa Umar din ya aura, cewa da gaske ne akwai ta. Saboda wasu malamai suka tafi cewa babu fa wannan wacce ake cewa Khalifa Umar ya aura. Wannan matsala ta farko. Matsala ta biyu, yanda malaman suka ba da labarin yayi auren, zaka ga nau'an ma ga wanda musamman a duniyar 'yan uwan mu ahli sunna, nau'an ma akwai cin mutuncin Khalifa Umar a ciki fa. Wasu guraren za su ce Ya cire mata hijabi, ya ga kwabrinta da sauransu. In ka tattara ruwayoyin za ka ga magana auren nan fa akwai lauje a cikin nadi fa. So wannan maudu'i din magana aure, ina kyautata zato wata rana muna da rai da lafiya wannan tashar za su tattauna a kan shi, tattaunawa ta Allah da Annabi. Abin da yake da alaka da tambaya ta farko mun yi magana a kai, shi zai nemi sautuka a bashi. Wannan na biyu, wata rana insha Allah muna da rai da lafiya yana cikin abin da za a zo a yi bahasi a kai. Ba zai yi ba saboda ya fita maudu'i na.
Na'am. Sai lokaci.
So Allah kawai dai ina bashi amsa ne a dunkule cewa akwai lauje a cikin naɗin yadda ake ba da labarin har a duniyar 'yan uwan mu Ahlus sunna.
A dunkule.
In ka tattara ruwayoyin, so yarda da su fa yana nuna suna cin mutuncin Khalifa Umar alhaq wala insafu. Ƙari akan wannan, akwai buƙatar a tabbatar cewa da gaske ma akwai ita Ummul Kulsum ɗin, ko kuma laya sai da Zainab ce Ummul Kulsum. Akwai masu cewa la ba ta fa, sai da Zainab ce fa wannan Ummul Kulsum ɗin aka cakuɗa tsakanin shi da shi. Almuhimmu wannan yana da buƙatar bahasi da dalili da hujja kamar yadda ya faɗa.
Na'am, sai mai tambaya ta.
Mai tambaya ta biyu, shi da yaƙin Ahzab da yaƙin Khandak abu ɗaya ne. Malaman tarihi sakamakon ramin da aka yi sukan kira shi da yaƙin Khandak, a istilahin kuma Alkur'ani akan kira shi da yaƙin Ahzab, bisa la'akari da waɗannan rundunonin mabambanta da ƙabiloli mabambanta da suka taru za su yaƙi al'ummar musulmi.
Ahzab. Na kafirai.
So muna magana ne akan adadin mushrikan da suka zo, a matakan da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka na abin da yake da alaƙa da kawo tsaro a cikin Madina. Sannan muka zo magana adadinsu, wanda in ya koma ma maimaici da ake sawa so zai ga bayanin da muka yi.
Na'am, so gafarta malam, kamun wannan shi ma muna da sako yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa da mai jawabi Sheikh Yusuf Usman Judi, kullum muna tare da ku kuma muna godiya sosai. Allah ya ƙara wasu jagora hafizahullah lafiya, ilahi amin. Wannan ni na ce ilahi amin. Naku a kullum Sa'id Bumo Zaria. So Malam Sa'id yana gaisuwa ga su malam da fatan alkhairi.
To na godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah su malam za su iya ɗorawa daga inda suka tsaya.
Yau wato shi abin da yake da alaƙa da adadi ɗin, wasu malaman suna cewa a iya ƙabila ɗin Ghatafan da Fazara suna da raƙumi iya su kaɗai fa ya kai guda 1000, a daina maganar sauran Ahzab ɗin. Wanda a dunkule a haddade me suke ɗauke da shi da yawan makamansu da adadinsu wani abu ne da za ka iya cewa bayi da sauƙi gaskiya. Ma damar ya zama na al'umman musulmi an yi saɓani a kai, wannan haddada haƙiƙanin me mushrikan Makka suke ɗauke da shi bayi da sauƙi. Illa kawai yana da saƙo da yake isarwa cewa bambanci da yake tsakani na al'umman musulmi da mushrikan Makka bambanci ne ba na wasa ba. Kama daga abin da yake da alaƙa da adadin waɗanda suka fito su yaƙi ɗin da kuma makaman da suke ɗauke da su na yin yaƙi. Musamman ma da ya zama shirinsu shine suna so su girgije musulunci in sahhat ta'bir, su yi wurgi da shi ga baki ɗaya. Saboda haka suna da buƙatar su yi gangami ba na wasa ba, su haɗa makamai da adadin mutane ba na wasa ba. Wannan yasa ya zama cewa suka zo da duk wannan ƙarfin nasu da wannan adadin nasu, wanda suna ganin cewa nasara tana hannunsu a farkon al'amari. Wannan ne zai ba mu damar mu iya ishara ya zuwa ga wani abu da malamai suka yi bahasi a kai, tunda akwai abin da suke kira da ma'anawiyat ɗin runduna, wanda har a yau in ana bahasi na siyasa za ka ga cewa akan masu fashin baƙi suna tattauna abubuwa masu kama da wannan. Ma'anawiyat ban san me zan kira shi.
To abubuwan da suke ƙarfafa mayaƙa su ba su azama da ƙumaji wala Allah wajen yaƙi idan tabirin ya inganta.
Yawa, yawa, yawa. So kaga mushrikan Makka a farkon al'amari zai zama suna da abubuwan da suke ƙarfafa su a yaƙin nan masu yawa.
Na farko, adadinsu. A bisa lissafi muka ɗauki adadi mafi ƙaranci da malaman nan suka faɗa 10,000.
Mm.
Aka ce za a yi yaƙi tsakanin masu makamai shiryayyu na mutum 10,000 da mutum 1,000. Ko da mun ƙaddara 1,000 nan yana da makamai wadatattu irin yanda mai 10,000 yake da shi, a lissafi na zahiri yana da wahala 1,000 su yi galaba akan 10,000.
Mm. 10,000.
Wannan kaga zai zama ya ba mushrikan Makka ƙarfi. Kayan da suka yi tanadi da shi na yaƙi, wanda babu shakka babu kokonto su ma sun ninka na al'umman musulmi ninkin ba ninkin.
Mm.
Da ana magana cewa al'umman musulmi suna da dawaki 34, wanda wannan ana magana iya ƙabila ɗaya ga tsafan suna da 300, iya hisbi ɗaya yana da 300, yana da raƙuma guda 1,000. Wannan yana nuna cewa adadin waɗannan kayan yaƙi ɗin, ababen hawa, shi ma yana da rawar shi da yake takawa a wancan zamani ɗin, wanda kuma wannan shi ma zai ƙara ma mushrikan Makka wani ƙarfi cewa ai muna da adadi mai yawa kuma muna da makaman da ya fi na al'ummar musulmi.
Mm.
Abu na gaba, ƙawancensu da waɗanda suna da dangantaka sun san Madina sani.
Na'am.
Da shi duk lokacin da ya zama mai in ana yaƙi ya zama mutum yana da ma'aikata a cikin gida, to akan lissafa wannan ma'aikatan cikin gida ɗin sa hatta abir da nau'i na menene ƙarfin shi.
Ƙarfi. Mm.
Wato yana daga cikin wani abu da zai ƙara mishi fata da wasu ɗaukin cewa zai ci nasara a yaƙi. Wannan kuma wani abu ne da har yanzu a wannan zamani ɗin yana da rawa da yake takawa.
Mm.
Wannan yasa wani lokaci za ka ga na cikin gidan suke aiki, amma na wajen shi yake nuna ma duniya kamar shi ne ya zo da makaman shi ya kawo hari ɗin.
Na'am. Mm.
Alhali la, ba shi ba ne, na cikin gida ne, ma'aikatan shi na cikin gida. Wannan zaman cewa a Bani Ƙuraiza lokacin su ne, Malam Shamsu.
Muna da kira gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna muku barka da zuwa a Wilaya TV Hausa. To alhamdulillah, sannun ku dai, su malam na jin ku, bismillah.
Tambaya ne nake so akan
Malam, muna jin ka, bismillah malam.
Tambaya ne nake so in yi akan
Bismillah malam.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Muna da sautin ku, bismillah, su malam na jin ku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ku idan kuna jin mu, mun san ko za a saurare mu ta waya ba zahiri ko.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Idan kuna jin mu muna da sautin ku. To da yake wayan ta yanke, muna fatan za a ƙara gwadawa. Insha Allah muna da sautin ku, su malam suna jin ku, muna fatan za a saurare mu ta waya insha Allah idan an ƙara gwada kira ɗin. Na'am, gafarta malam.
Yau, ɗaya daga cikin abin da za a iya cewa daga cikin abin da zai iya taimaka masu mushrikan Makka ɗin, wannan tahalub ɗin da ƙawancensu da Bani Ƙuraiza, waɗanda za ka iya cewa suna da masaniya wani ɓangare, wata jiha ce in sa ta'abir ta Madina.
Mm.
Saboda haka zai zama cewa suna tare da wanda yana da masaniya akan Madina, masaniya sanka-sanka sa ta'abir.
Mm.
Daga cikin abin da za a iya cewa yana daga cikin abin da zai iya ƙara musu ƙarfi, abin da ya auku a yaƙin Uhudu na wannan sanarwar da aka yi ta yaɗawa na cewa al'ummar musulmi sun gudu sun bar ma'aiki, an yi kusan shahadantar da ma'aiki da sauran abubuwan da suka auku wanda mun yi ishara da nuni, wanda tun a wancan lokacin mun faɗa dama abu in ya auku za ka ga kowa da fuskar da yake kallon shi.
Mm.
Har a wannan zamanin duk mai bibiya harkar siyasa da fashin baki da ake yi a gidajen TV na labarai da sauransu zai ga kowa yana duba gurin da yake ganin kamar zai ba shi dama ne na bayyana a matsayin wanda shi ya ci nasara.
Kuna ƙoƙarin ya bayyanar da nasara ce da kuma wato ko in ce yana ƙoƙarin bayyanar da nasarar shi akan abokin gaban shi ko maƙiyin shi.
Aka abokin gabar shi. Wanda kaga a daidai wancan lokacin mushrikan Makka suna da abin da za su iya riƙewa. Shine sun kai jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun yi mishi jina-jina. Sahabbai sun gudu da sauransu. Wani abu ne da za su yi ta rarradawa, wanda kaga su kansu Yahudawa da su suka ƙirƙiri yaƙin Ahzab ɗin nan, ɗaya daga cikin fikirar da suka isar musu da shi cewa sun yi kuskure da ya zama cewa tun a yaƙin Uhud ba su gama da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ya kamata yanzu a sake wani shiri da zai zama cewa an gama da al'amarin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wannan al'ilamul masmum kamar yadda wasu suka kira shi, wanda har a wannan zamanin akwai abubuwan da wani lokaci zaka ga haddan muminan suna fadawa cikin farfaganda din ko propaganda din makiya, ta yadda zaka ga wani lokaci ma kana da masaniya akan sanin da ma ka ya kamata ka ba su labari, amma za ka faɗa sai su rinka ganin kamar ba daidai kake faɗa ba ne, alhali wannan abin ya yi musu tasiri,
Tasiri.
wanda wani abu ne da yana da rawa da yake takawa. So mushrikan Makka ɗin a sun gino akan wannan, wanda za su iya ganin shi nau amma wani nau'i ne na a ƙarfi. Abu na gaba.
To gafarta malam, da yake ga lokaci ya yi mana hali ne bai wuce ƙasa da minti 1 ba, muna da wani saƙo ko za mu karanta a gurguje.
Eh, ba lokacin su ne Malam Shamsu.
Yana cewa Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, mai gabatarwa muna yi muku fatan alkhairi tare da babban bako. Allah ya girmama ladanku, muna roƙon a dawo mana da lokacin a jikin talabijin. Allah ya ƙara ɗaukaka Alwilaya TV Hausa. Mahadi Isa Waziri daga Zaria. To ina ga wala Allah baya wucewa kamar yadda na san kun yi ishara, ina jin a zaman da ya gabata cewa
Eh, baya wucewa sosai kamar yadda mai zaman da ya gabata ɗan uwa ya faɗa, kuma an isar musu da saƙo sun ce za su dawo da lokaci ɗin insha Allah.
na'am. To muna ba da haƙuri ga masu kallon akan wannan matsala ɗin, matsala ce ta fanni kuma insha Allah ana ƙoƙari na gyarawa. Muna fatan a zaman mu na gaba insha Allah za a gyara wannan matsala ɗin. Anan muka zo ƙarshen gafarta malam, muna muku godiya sosai da fata alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Na shukura Allah wajib Malam Shamsu.
Anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu, a madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddini Abdullahi Talata Mafara da na gabatar muku da wannan shiri din muke muku fatan alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.